الحمد لله. يقول الله جل شأنه: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu dama muka ga wannan safiya mai albarka, safiyar Lahadi, 3 ga wata ne ko? 3 ga watan 3, 2025. A ci gaba da karatun littafin Muwatta na Imam Darul Hijra, Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah, a cikin Kitabul Buyu'i, babu ma yukrahu min bai'i ta'ami ila ajali. Abin da ya zama makruhi na sai da abinci bashi. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد أنه سمع سعيد بن المسيب وسليمان بن يسار ينهيان أن يبيع الرجل حنطة بذهب إلى أجل، ثم يشتري بالذهب تمرا قبل أن يقبض الذهب. Wayannan malamai da Sa'id ibn al-Musayyib da Suleiman ibn Yasar, dukansu Abu Zinadi ya ce wa Maliku suna hana mutum ya sai da hinta da kuɗi, da ka yi dawa ko masara ko alkama ka sayar da kuɗi, a ka sayar da shi bashi. Dawa ko alkama ka sayar da shi bashi, sai ya ce to wannan bashin da ya sai da alkamarsa zai sayi wani abu kuma a hannun wanda ya sayi alkamarsa. Misali, wancan yana sai da atamfa, yana sai da, ya sai alkamarsa, ya ce to ni kuma bari mu yi cinikin atamfa da wannan kuɗin da ka sayi alkamata baka bani ba. Ina kuɗin? Na? Bai karɓa ba? To ya bai karɓa ba kuma zai kulla ciniki da abun da baya hannun shi. Kun gane magana? To, amma in wanne da daban ba wanda ya sayar ma alkamarsa ba, wancan yana sai da atamfa, sai zai ce musu, to wane, eh, ina son atamfa, sai su yi cinikin atamfa a matsayin yana bisa bashi. Wannan ka ya halatta. Amma wanda ya sai kayanka bai biya ka ba da kuɗin da baka karɓan ba, kaga ba bashi kake bin sa, to ka kulla ciniki kuma da bashi. Wannan musulunci bai yarda da wannan ba, saboda akwai mene? Akwai gharar a ciki. Ko kuma a'a, ya ce wannan yana sai da dibino, yana kuma sai da masara. Ka sayar masa da masara ba karɓi kuɗi ba, sai ku yi cinikin dibino da kuɗi. Wannan shari'a ba ta yadda ba. Sai mu ga kuma kamar ba matsala ko? Na? Na, a ganin mu nan ga ba matsala, amma shari'a kan ba ta yadda da haka ba. Amma idan ya biya ka kuɗin, ga su a hannu, sai ku yi cinikin dibino da yake sayarwa, ko bashi na kan zai yi, domin ka riga ka karɓi kuɗi yanzu, ko ba ku gane ba? Amma ba karɓi kuɗin ba, kana bin sa bashi, sai ka zo da bashin da ba karɓa ba ka kulla ciniki sabo da shi, shari'a ba ta yarda da wannan ba.
Assalamu alaikum. Malam, kamar mutum dama kawo ma kayan dama a timtin zai kawo ma kayan sai kana sai da wani kaya, shi ma yana yin wani kaya. Sai kawo ma kayan, sai karɓi wasu kaya da wannan kuɗin wannan kayan. Dama asali dama
Sake magana yadda kuke yi kawai za ka ce min.
Kana sai da wani, ma'ana mutum ne ke sai da
Faɗi ka ayyana sunan abin da ake sayarwa, ai ba laifi ba ne.
Mutum yana sai da, kamar yadda ka ce, masara ɗin. Asalin sana'arsa ce yana sai da masara, wake, shinkafa. Sai shi kuma wancan dama manomi ne, kadar manomi ne, yana sai, ya noma abu na ko Dawa.
Dawa.
Daga zuwansa dama ba a yi cewa dama kuɗi zai ba shi ba. Maybe yana buƙatar masara, sai ce to ga dawa ta, mun ciniki akan yanda farashin wannan ranar yake. Da wannan kuɗin da za ka ban, sai ka bani wani kaya kuma da wannan kuɗin.
Ko ka ban kuɗin.
Ya kawo dawa.
Na'am.
Yana son masara. Ko ba haka ba?
Na'am.
To abin da aka hana kenan. Ku gama cinikin dawan da ka kawo.
Na'am.
Ya ɗauki kuɗi ya baka. Ka fahimta?
Na'am.
Kai kuma dawa da masara kan kuɗin su ɗaya ne?
A'a.
To, tunda ba kuɗin su ɗaya ba, kaga jinsin su na duk abinci ne, amma kuɗin su ai ba ɗaya ba ne. Mudun dawa farashinsa daban, mudun masara farashinsa daban. Ba abu ne wanda yake a ɓoye ba ne wannan. Sai ku yi cinikin dawa, ka kawo buhu ko rabin buhu, buhun dawa 50,000 misali, buhun masara 52,000, ko buhun dawa 53, masara 51. Ka fahimta? Ya baka kuɗi, in ya baka kuɗi, to ni kawai ina son masara. Ka fahimci magana? Amma baka karɓi kuɗin ba, ainihin abun da aka hana kake tambaya kansa. Baka karɓi kuɗin ba, sai ka ce to ni ko a sayar min da masara. Ka ce a ka bari man tukun ka gama wannan cinikin. Ka ba gane kulla ciniki biyu kuma da bashi a ciki, wannan shine problem ne.
Wannan ya taƙaita akan abinci ne kawai ko dai kowane nau'in abu?
To, kamar da Shafi'i abin da yake cewa komai da komai ne, amma shi Malik ya ayyana shi ne kan abinci kaɗai. Amma Imamu Shafi'i yana cewa wani abu, kowane abu ma haka yake, saboda kar a samu gharar a ciki. Amma daga baya ya zo ya canza fatawa, shi ma suka ce sai dai kan abinci. Allahu a'lam. Wa alaikum salam.
Akaramakallahu, yanzu shi misali wannan yadda yake bayani, ba zan shiga babin sarfi ba, na kawo dawa na. Sai na ce to dawa na ina son masara ne. Sai ce amma ka san kuɗin su ba ɗaya ba. Eh to mu tamani na kuɗin dawa sai ka bani masara a maimakon kuɗin, a maimakon.
Ciniki suke ko canji? Shi ne abin tambaya kawai. Kowane abu yana da sunansa, yana da yadda ake mu'amalantarsa. Abu da shari'a ba ta so ya mutsa abu biyu a cikin yanayi ɗaya, wannan ba a son shi. Gharar ne a ciki.
Na swapping kenan.
Na?
Swapping kenan.
Yawwa, kaga abun ba, ko da kuna yin shi yau, to ku tabbatar kun tantance shi, kuna yin shi ne a doron shari'a ne. Ka san mafi yawa abu in ana yin shi yau da gobe ya zama jiki, sai ka cewa mutum ai shari'a bata yadda ba, sai ga to ya za a yi shari'a bata yadda ba, alhali kuma gashi abu kaza da kaza yana faruwa. Muna fahimtar matsalar ko? Ana maganan a shari'a, maganan shari'a daban, maganan kuma yadda al'ada take daban. Idan canji ya zo, sinfi da sinfi ake canza shi bila tafadul wala ta'khir. Amma idan sinfi akwai bambancin farashi tsakaninsu, kawai abin da za su yi, na zo canji ne, ina da masara amma yanzu dawa nake buƙata, ko ba haka ba? Sai ce to ka san farashin dawa, ka san farashin masara, zan baka dawa ka bani masara ka mayar min da canji. Wannan babin canji ne dama. Amma da sunan ciniki, na zo in sayar ma da masara, ga kuɗin masara. Sanda muka gama maganar cinikin masara, kafin na karɓi kuɗi sai in ce to ni ko zan sai dawa. Wannan shi aka hana. Ina fatan mun fahimta. Tayyib. وحدثني عن مالك عن كثير بن فرقد أنه سأل أبا بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن الرجل يبيع الطعام. Sun yi fatawa kan mutumin da ya sai da abinci min ar-rajuli bi dhahabin ila ajalin. Ai wannan matsalar ma da muka faɗa, ba hana ka ka yi ta da wani daban wanda ba shi ka sayar ma ba. Mun maimaita wannan wancan satin ne. Kaga da abu mai sauƙi ne tsakanin mutum biyu, ka ku yi ciniki biyu da bashi a cikinsa a lokaci ɗaya, an hana. Amma misali na sayar ma da dawa, ina son masara, ba kai kike da masara ba, makwabcinka na da masara, ai ba ke tsakanina da shi na business ai. Sai in ce to kai kuma ina son masara, tun kan na karɓi kuɗin wannan ɗin kuma. Ko ba gane ba? Kaga wancan ya halatta kun yi cinikin bashi, ka kulla kuma cinikin bashi da wani. Kun gane magana? Yawwa. Sai ka ce to kai kuma makwabcin wanda ya sai dawa ta, eh, na ga kana da masara ina so, auna min kaza. In na karɓi kuɗi na wannan zan baka, ya halatta, saboda cinikin bashi ne biyu a wuri, amma ba mutum ɗaya ba. Ko ba ku gane ba? Yawwa. Ko zai halatta kuma ka ce masa to mu yi cinikin masara, wane in ka tashi maimakon ka biya ni ka bashi kuɗinsa, ya halatta. Amma kai da shi ba ku gama wannan ba, kuma ƙulla wani cinikin da wannan kuɗin na bashin, shari'a ta ce kar ku yi wannan. Ko kun gane ya aka yi kuka hana, ko ku gane ba sun hana. Shi kenan magana ya gane. Tayyib.
Irin ta jiya ce, amma zai hana mu yi azumi a wani wata daban? Shari'a ce ta sanya kawai, ba yadda za mu yi, sai dai mu haƙura. Ko? Tayyib. An yabi'a rajulu, yabi'u ta'ama min ar-rajuli bi dhahabin ila ajalin. Sun yi ciniki da kuɗi amma bashi ne. Summa yashtari bi dhahabi tamran, sai ya sai dibino da wannan kuɗin qabla an yakbida dhahaba. Kun gani? Kan ya karɓi wannan kuɗin, fa kariha dhalika wa naha anhu. Yace kai wannan makruhi ne, ka ku yi shi. Wa haddathani an Malikin an Ibn Shihab bi mithli dhalika. Maliku ta kan ya nuna ma malaman Madina kam akan wannan kawai suke. Wa haddathani wa qala Malikun inna ma naha Sa'idu, abun da ya sa Sa'idu bin Musayyib da Suleiman dan Yasar da Abubakar dan Muhammad dan Amr ibn Hazm, wannan shine babban malamin Umar ibn Abdul Aziz, Abubakar dan Muhammad ibn Amr ibn Hazm, ma faqihi ne a Madina na ƙarshe. Da Ibn Shihab duk sun hana Allah ya bi'a ar-rajulu hindatan bi dhahab, kar mutum ya sai da alkama da kuɗi, summa yashtari ar-rajulu bi dhahabi tamran, sai ya sai dibino da wannan kuɗin kafin ko ya karɓi kuɗi. Matsala fa wadiha ce, tana nan a zahiri. Kuna tare da ni akan matsalar nan?
Na'am.
Min bai'ihi alladhi ishtara minhu al-hinda, da wannan cinikin da suka balla na alkamarsa, kuɗin bai karɓa ba, ya sai dibino gu wannan mutumin, kar a yi shi. Fa amma yashtari bi dhahabi allati ba'a biha al-hinda, amma da wannan kuɗin da ya sai da alkamarsa, ya sai kuma da bashin da har yanzu shi din, ila ajalin, ya sai tamran min gairi ba'ihi alladhi, kuna tare da ni? Ba wannan wanda suka kulla cinikin ba, shi kam min al-hinda qabla an yaqbida dhahaba wa yuhilu alladhi ishtara minhu tamra, sai ya ce wanda ya sai dibino gunshi ko ma guwa ne ka je karɓa, shi ne hawala ala gharimihi, a gun wanda yake bin sa bashi, alladhi ba'a minhu al-hindata, wanda ya sayar masa da alkama, bidhahabi allati lahu alayhi, a wannan kuɗin da yake bin sa ya sai dibino shi wannan, fa zalika fala ba'sa bi zalika, ba laifi wannan, ba takura ku ba har yanzu. Qala Malikun wa qad sa'altu an dhalika ghayra wahid min ahli ilmi falam yaraw bihi ba'sa. Kamar misali ku su Malam Bashar, kamar ku kuwa yadda zai zo misali abu yadda zo kanku, ka karɓi kaya gun makwabcinka, to ya zo ya ka zo ka kasa, shi ko sai buƙata ta tashi, sai ya zo yana son wani kala wanda ba wannan ba, ko ba haka ba? Sai ya zo a wancan mat ba yana bin ka kuɗin kayan da ka ɗauka ka kasa ba, to shi kuma ya zo ya ga wani kaya a shagonka, to ba kayan za ka bashi ba, ƙiman za ku yi. Sai shi ya ɗauki kayan. Kaga misali ka ce to ka ɗauki kaya kaza, ai kayakin farashin su ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne farashin su. Amma in abu mai farashi ɗaya ne, za ka yi ɗauka kawai ka bashi kai ne, domin farashi ɗaya ne dama. Kuɗi ₦50,000 yake bin ka, wannan ma kuma kuɗinsa 50,000 ne, ba matsala wannan. Amma akwai tafadul na kuɗi, sai ku gama wannan, to kuɗi na 53,000 ne, wannan kayan da ka nema kuma 55,000 ne. Ka fahimta? To shikenan, yanzu sai to a madadin kuɗinka 52,000, ko ga kayan a fito da shi, ku yi lissafi, wannan kayan ya kama 53,000. To ka san ina bin ka bashin, Malam Bashir, bin ka bashi 52,000 akan ma'an kayan, eh haka ne. To shikenan, yanzu ɗauki wannan kayan, ga cikunka. Amma a wannan wurin ba maganan bashi kuma ya biyo baya, yanzu sai dai ku yi yadan biyadin ne. Kun gane magana?
Sauran cikon ne.
Yawwa, sai ka ɗauki cikon kai sai ka bashi. Kaga in kuma ka sake ɗaukan kayan ka bashi, kun fahimta? Da yana bin ka bashi, yanzu kuma ka koma ka kake mishi bashi. To ana so ku warware wannan case ɗin yanzu yanzu. In ma da yana rubuce ne, ku canceling nashi. Wai fa duk wannan don ku zauna lafiya ne. An yi shi ne don kar wani ya cutar da wani. Duk sirrin abun da tun da muka fara babin nan har kawo ya ƙare, in ka dubi abun da yake ciki duka, kar wani ya cutar da wani. Kuma shine mu'amala ta kasuwanci. Ta muje. Wakala Maliku wa qad sa'altu an zalika, bayan ya ji daga wayannan ya dinga tambayan malamai kuma. Kaga inda a ce ba buƙatar ya sake tambaya ga wayannan manyan manyan malamai da suka bace wa qad sa'altu an zalika ghayra wahidin min ahli ilmi.
A iri wannan kam cewa ka sayar ma wani kaya ba karɓi kuɗi ba, da wannan kuɗin da kake bin sa bashi ka je gun wani ku kulla cinikin bashi, wannan ka ba laifi in ya zama mutum biyu ne. Amma in mutum ɗaya, wa fihi ba'sun shadid. Falam yaraw bi zalika ba'san. Ga babu sulfa fi ta'ami, bashi ne shi ma, bashi a abinci. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال: لا بأس بأن يسلف الرجل الرجل في الطعام الموصوف بسعر معلوم. Ba laifi ba ne ka sayar mutum bashi, abinci bashi, amma ya zama abin da za ka sayar masa a sananne ne, farashi sananne ne, a yi shi kuma da bashi ila ajalin musamman. Ma lam yakun fi zar'in, abin da kawai suka ce ba zai yi ba ka sayar masa na gona, na gonan kuma lam yabdu salahu, dawa ce, masara ce, bai fara fidda kai ba, belle ya yi goyo, to me ka sayar mai? Karmami. To wannan kan ba su yadda ba. Mangoro ne bai yaya ba, ko fure kawai ya yi, ya fara fure bai yaya ba, lam yabdu salahu, to wannan ka an hana, domin akwai zarar zahiri a ciki. To in gonar ta lalace fa? Amma idan mangoron ya yi kwari har ya fara yankewa na alaman zai fara ja, ka sayar masa wannan, to lokacin ya fita haddin da ake ji masa tsoron ja'iha, masifa ba kasafai masifa take zuwa ta halaka. In zai iya cire shi ma haka ya je sa shi a cikin rami ya ƙarasa. Kun gane magana? Wato in an ga masifa za ta hau bishiyoyi ma, zai iya karkaɗe kayan shi kuma zai amfane shi. Ko kuma ya sa shi a cikin kwando, ya sa ganyen mangoro a ciki ya ɗaɗɗaure, in ya yi ɗumi sai ya je ya nuna haka. Duka wannan ya yi da, amma in dai bai kai ga wannan matsayin ba, to ba hali a sai da shi. Wannan shi yasa Maliku ya ce sai dai abin da ya zama istisna'i, abin da yake a gona lam yabdu salahu, aw tamrin lam yabdu salahu, ko kuma dibinon da shi ma bai kosa ba. To wannan ma an hana. Kaga dai dibino abinci ne. Qala Malikun rahimahullah, Malik rahimahullah ya ce: al'amru indana fi man sallafa fi ta'amin bi si'rin ma'lum. Lamarin da yake nan gun a Madina, mutumin da ya sai da abinci bashi da farashi sananne, shine ila ajali musamman kuma bashi. Fa halal ajalu, sai lokacin da suka yi, sun yi ƙarshen watan 3 misali. To abun yadda kaifiyarsa take, bari mai in koma baya. Na zo na ba da, wato kana sai da abinci ne, sai na zo na same ka, na ɗauki kuɗi 100,000, sai na baka, sai na ce to ga kuɗin nan, amma sai nan gaba zan zo in ɗauka. Yanzu kai kake bin sa bashi yayi, kai mai saya, kai kake bin mai sayarwa bashi, haka ne? To daga baya zan zo in ɗauka. To sai ajalin yayi, ƙarshen watan 3 ne dama suka yi. Ƙarshen watan 3 yayi, sai ya zo, sai bai samu abin da ya saya ba, kuma wannan ya ƙare. Ko bai faruwa? Na yana faruwa, ya ƙare, abinci ya ƙare. To yanzu ya za a yi? Sai ya tadda wani abinci a wurin, ya ga yana so kuma, amma nauyinsu ɗaya ne. To ko da wanda aka kawo daga bayan ya fi kyau, to yanzu abin da yake negotiation, za su yi negotiating tsakaninsu. To wane ya farashin da ka saya da wannan ya fi wanda ka samu wancan karon kyau, kuma farashinsa kaza ya ƙaru. Yanzu abin da za ka yi, ga wannan ba shi ne ka saya ba, wancan ka ya ƙare, to amma za ka yi ƙari. Kun gane? To sai ka ƙari ka ɗauka, wannan zan yi. Ko ko a wanda kake ka samu yanzu bai kai wanda ka siya can kyau ba. Wannan shi duka zai faɗa mai kayan. To yanzu ko ni zan mayar ma. Nan ma ya halatta. Amma sai ka zo ka samu kwata-kwata babu irin shi. Kun fahimta? To yanzu abin da ka tsakanin ku yanzu yanzu ya ɗauki kuɗin ka ya baka. Ba wani magana sai ya ce ma kuɗin ka kuma sai gaba. Bai halatta ba. Abun da na nema na ba da kuɗinsa saura kwana ta 27, in misali yau 3 ga wata ne ko, ban samu kayan ba. Ka amfana da kuɗin ko baka amfana ba? To amma da yake ni ina da sa ran in na zo zan ɗauki kayana shi nake buƙata, ba ga ban damu da abun da ka ci ba ai. Ba ni kayana. Inda na samu kayana wa zai tada zancen? Ba kaya yanzu. Sai ka ce to in bari sai ranar 15 ga watan 4.
Ka zo ka karɓi kuɗi dai, kuɗin ma sai 15 ga watan. Shari'a ta ce kai, wani abun naka kuma ya zama wani abu daban. Kun fahimta? Domin ka cutar da shi. Kana nan ka, wato ma da kuɗinsa ma kake business ma. Ko? Shi kuma yana can yana jira. Ga buƙata ta zo bai biya ba, kai kuma kana ta biyan bukatunka. Haka ake yi? Shari'a ta ce to yanzu yanzu za ka ɗauki kuɗi ka bashi. Ba maganan bashi a wannan kuɗin kuma. Ka ce sai ƙarshen wata, watan 3 ko 15, wannan duk bai tashi ba, ba ni kuɗi na yanzu yanzu nan. Kun gane magana? Tayyib. Sai ya ce, falam yajid al-mubta'u inda al-ba'i wafa'a mimma ibta'a minhu. Bai samu abun da, bai cika masa alƙawarin abun da suka yi ciniki ba. Fa aqalahu, sai shi wanda ya kawo kuɗi ya ajiye, sai ya nemi a warware ciniki. Shine iqala. Fa innahu la yanbaghi lahu an ya'khudha minhu illa wariqahu. Abun da ya tunda dai an warware ciniki, nan take ya bashi kuɗinsa. Ba abun da ya dace a yi a wannan lokacin illa ya karɓi kuɗinsa. Wariquhu, in ma a wariqu ya bayar, au zahabu, in zahabu ya bayar. Don kar ka ce wani abu daban ne, ka ce wariqu daban, zahabu daban. Ai zai iya yiwa da wariqu ya biya wancan karo, zai iya yiwa kuma da zahab. Inda wariqu ne a bashi wariqunsa, in kuma da zahab ne a bashi zahab nashi. Ina fatan muna tare da ku ko? Tayyib. Awi thamana alladhi dafa ilayhi bi ainihi, ko kuma kuɗi, kowane irin kuɗi, in ma naira ne, in ma dala ne, in ma sefa ne, shi ɗin a ɗauka a bashi. Ko da ko ba a samu wancan takardun ba, amma ai akwai ƙimansu ko? 40,000 ya bayar ko 100 ya bayar, a bashi 100, shi kenan magana ya ƙare. Ya je wata kasuwa ya je su. To, wa innahu la yashtari minhu bidhalika thamani shay'an. Kun ji? Hatta yaqbidahu minhu. Bai halatta ba da wannan kuɗin da ya riga ya bayar, sai ce, to dama masara na zo nema, tunda baka da masara, kawai zan ɗauki wake. Ba zai yi ba. Allah. Me matsala da ba zai yi ba? Shari'a ce ba zai yi ba. Ko kuma kuna yi? Kwarai da gaske. To. Ba zai yi ba, la yashtari minhu, ba zai iya sayan wani abu ba da wannan kuɗin, domin zai zama da bashi da yake bin wani ya ƙulla ciniki, kuma an hana ƙulla cinikin bashin da ba karɓa ba da wani ciniki daban. Har yanzu kusan babin da muke faɗi. Ba zai yi ba. Ka karɓi kuɗin yanzu aini, sannan sai ka sai wake a hannunsa. Kun ji ko ba ku ji ba? Dai kar ku ɗauki abun sassauƙa ne, a je a ci gaba da shi. Yasa mafi yawan abubuwan da muke fama da su ɗin, Allah yake cire albarkansu. Dan ƙanƙanin abu sai ka ce, ai ba damuwa, sai a yi. Shikenan Allah kuma yana can yana ta fushi da ku. Al'amura suna ta kwaɓewa. Za ku ji yadda Dr. Biyu ke yi bayani akan wannan babin da yadda ya kawo masifun da suke faruwa a kasuwanci 'yan Najeriya. Ya ce wallahi mafi yawa rashin kiyaye dokokin Allah ne yake kawo wannan matsala. طيب. وذلك أنه إذا أخذ غير الثمن الذي دفع إليه. Abin da yasa aka ce kar ya kulla wani ciniki ko ya ɗauki wani kaya da wannan kuɗin, إذا أخذ غير الثمن الذي دفع إليه, in ya karɓi wani kuɗi da ba wanda ya bayar ba, أو صرفه في سلعة, ko mai kayan ya ce to tun da ba kaza ɗauki kaza, kaga صرفه إلى سلعة آخر kenan. To, غير الطعام الذي ابتاع منه فهو بيع الطعام ne قبل أن يستوفى. Kun ji? Ya zama بيع الطعام قبل أن يستوفى, shi kuma annabi ya hana shi. Shikenan yanzu ko ka gane ya aka yi ko ba gane ba, annabi ne ya hana. In kana son zaman lafiya ka daina.
Na'am.
خلاص. وقال مالك فإن دم المشتري, to shi wanda ya saya nan ya zo ya ce wa wanda ya saya gunshi, ni na fasa cinikin nan. Na ma yi da na sani akan cinikin da na yi. Ka san yana faruwa. Ka zo ka kulla ciniki, kai din da kanka ka je kai nadama abun da kai. Ka zo ka ce wani, eh to gaskiya ni wannan abun da muka yi, na yi nadama. Na yi da na sani ma cinikin da na yi. Aƙilli, saboda haka mun warware cinikin nan. Wa unziruka bi thamani alladhi dafa'tu ilayka. Amma kuɗin da na bayar zan ma jinkiri. Kun ji? Na fasa cinikin. Wato yanzu abin da yake so, wanda ya sayarwa ya yadda son cinikin nan kam ya fasa.
In ya so kuɗin an warware cinikin, in ya so kuɗin ko ba yanzu ya karɓa ba, kun ji? To, za ku ji. Amma dai kayan gashi an karɓa, kuɗin kuma ba, abin da 'yan kasuwan suke yau kenan yi. Eh, je ka, na yadda, an warware ciniki, amma kuɗinka ka je ba zan baka yanzu ba. Wato zai maganinsa ko? Eh, ka je sai ran da na sai da kaya, sai ka zo karɓi kuɗi. Wani addini ne? Na? Wato tsakanin ku kwata-kwata ba ranar taimakon juna. Wato ya shiga matsala, ka ƙara shigar da shi matsala. Shi ba kayan ba, shi ba kuɗinsa ba. Ya yi daidai wannan ne?
Amma in wanda ya siya ne, sannan ya ce mishi a kan cewa ya bar mishi.
Ai abin da muke kansa kenan yanzu. Wanda ya sayan ne, ya zo ya ce, "Ni kan cinikin nan mun warware shi. In ya so kuɗin ko ba yanzu ba kar ka ba su ma yanzu. In ya so ka ba ni su nan gaba ko?" To bari mu ji. Shin zai ko ba zai ba? Ko kuna yi da ko? To. Ya ce mene? Fa inna dhalika la yasluhu. Hakan ba zai yi ba. Tun da dai ya nemi ka masa iƙala, mana taimako ne ai. Wane cinikin nan na yi nadaman yinsa, saboda haka mu warware shi. Amma in mu warware shi, ya san don ka karɓi ku warware cinikin ma matsala ne. Sai ya ce ma to, riƙe kuɗin, sai nan gaba ma ka bani. Kaga za ka ji daɗi ai. Kaga yanzu ga kayanka a hannunka, ga kuɗinsa kuma a hannunka. Me suna wani abu? Zaluntansa mana. Ko ba gane ba? Me kake so ka yi yanzu? Kai, ga kayanka a hannunka, ga kuɗinsa a hannunka. Ko kun gane? Ana yi fa wani abu sosai sosai ake yi sa. Sosai ake yi. Eh, ga kaya ne ka zo ciniki muka yi. Eh, ciniki man muka yi. Ciniki muka yi saboda haka ka bari sai ran da wani ya zo yana bukatan kayan, in ya sai kayan sai in ɗauki kuɗin in biya ka. Ana yin wannan la a fili la a abubuwa a kasuwa. Sunansa mene? Zalunci. Ka zalunce shi. Kuma sunansa ba musulunci a mu'amalar ku. Musulunci taimakon juna ne. Da kai da shi abu ɗaya ne. Ko ba haka ba? Abin da ya sa shi ya yi nadama, ya ce zai fasa cinikin nan, yana da buƙatar kuɗinsa ko baya buƙata? To ga kuɗin ga kayan duk a hannunka kai kuma. Ya kamata ku yi nazari wani abu sosai, kuna yi ko kuna yi, mutum ya nazari, kai kanka ka san cutar da shi kai, shi ya sa ka yarda. Ko? Da yake an fasa cinikin, ka bari mana. Ka sani Allah zai turo wani ya zo ya saye shi sama da farashinka. Saboda ba za mu imani da Allah ba, mu samu yaƙini da Allah, in mutum ya yi abu don Allah, Allah zai maye masa sama da shi, ba wannan. Yadda ka san Nasara da Yahudu haka muke kasuwanci haka ya kuma. To mu je, inna zalika la yasluhu wa ahlul ilmi yanhauna anhu, malamai sun hana waƙa. Ko da jahilai suna yi, malamai sun hana. Wa zalika annahu lamma halla ta'amu lil mushtari ala al-ba'i akhara anhu haqqahu ala an yuqilahu. Kun gani? Lokacin da mai kaya ya karɓi kayansa, halla alaihi ta'amu ai, shi kan kayansa ya kawo, ya dawo hannunsa. Sai shi ko ya jinkirta mai kuɗi kuɗinsa. Ga kayansa a hannunsa, ga kuɗin mai kaya a hannunsa. Kace wannan la yasluhu, ai ma'ana la yahillu, ba zai halatta ba. Fa kana dhalika bai'u ta'ami ila ajalin ne qabla an yustawfa. Shi kuma ya shiga cikin abun da annabi ya hana. Kar ka ga annabi ya hana abu kana yi, ka ɗauka za ka samu nasara. Ba za ka samu ba. A kwana a tashi, asaran ta dinga binka kenan, ba za ka iya ganewa ba. Ko abun ma ya dinga taɓa ka wajen iyalinka, ‘ya'yanka da matanka da maƙwabta, matsala dai ta dinga faruwa. Falyahzari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Kar mu ɗauka babu ba bakin komai ba ne. Qala Malik wa tafsiru zalika, kun gani har yanzu, wai yanzu wannan din zai fassara shi. Wa tafsiru zalika anna al-mushtari hina halla al-ajal, wanda ya sayo, ya sai kaya gun mai kaya, da lokaci yayi, muka ce ya ce ƙarshen watan 3 ko? Da lokaci yayi, wa kariha ta'ama, ko kuma sai ga abincin da Yanzu ba shi yake buƙata ba. Akhadha bihi dinaran ila ajalin, sai ya karɓi kuɗi bashi. Walaysa zalika bil iqalati, wannan sunansa ba iqala ba ne. Na'am, iqala taimako ne. Taimako kam ga kayana ka mayar mini, mayar ma da kuɗin ka, wannan shine sunan taimako. Amma duk biyu a hannun mutum ɗaya ba taimako ciki. Tayyib. Wa innamal iqalatu, ga iqala yadda take. Innamal iqalatu ma lam yazdad fihi al-ba'i'u wala al-mushtari. In an ce iqala warware ciniki taimako ne, to dukkan su biyu babu wanda zai karu da wani abu ciki. Shi wanda ya sai kaya ya fasa abin da yake buƙata ya yi da kaya, yanzu ya fasa shi, kaga bai karu da kayan ba. Shi ko mai sayarwa dama so yake in ya sayar ya amfana da ribar, kun gane? To wannan ma amfanin kar ya haƙura da shi. Rike kuɗin da yake yi ya ƙi mayar masa, yana da wani amfani ƙarƙashin kuɗin, shi yasa wataƙila yana so ya sayo wani kaya ya sayar, sai ya yi covering na riban da ya yi tsammani gun wancan, gun wanda ya bashi kuɗin, kun gane? Kaga in ya sai da sabon kayan da ya sayo da kuɗinsa ya ci riba, zai iya mayar masa yanzu ba matsala. Wato ko da ba su yi cinikin ba, amma ya amfane shi, ya mori kuɗinsa. Ba ku gane maganar ba sosai ba? To shi kenan, wannan aka ce to kaga yaushe ne taimakon kuma zai faru? In kai baka haƙura da abin da zaka samu ba, har yanzu shi kake biɗa, sai ka ba shi wahala ya je ya haƙura. Abin da kamar bankuna kenan da kamfanoni abin da suke kenan. Wa ya gaya ma dama an ɗora su kan doron shari'a? Wa ya gaya ma sunna annabi suke bi a harkokinsu? Na'am, da harkokinsu ne za su zama abun buga misali. Su dama sabawa Allah suke, sabawa Allah suke, ba ruwansu da shari'ar Allah da annabi, ba ruwansu. Wani babban ma'aikaci a banki, kai ya kai matsayin manajan banki, ya ce mini an taɓa samun kuskure fa, aka samu kuɗi 500,000 suka salwanta sanda suka sashi ya biya su. Shekara da shekaru yana aiki tare da su, amma 500,000, kai ko 10,000 ba za su yafe masa ba. Kamfani ba ki asara ake cewa, ko gwamnati ce ba ta asara? To kamfani ma ba su asara, in dai ba asarar da ta zo daga sama ba, in dai tsakanin mu'amala da mu'amala ne, ba sa yadda da asara. Sai ce ma in mun sake za mu yadda mu dinga asara, za mu karye. Haka ne? To bisa ga wannan wato hasashen, to kowa za a iya saba masa, la Allah la annabi, akan a tsaye da wannan dokar. Doka ce wannan dokar, a bar dokar ta ruguje, kamfani zai ruguje. To a nan in ta kama a saba wa Allah, bismillah, in ta kama a saba annabi, wannan an shirya. Dokar mu zama haka mu kuma idan ka ga abu za ka iya haƙura da abun da za ka samu don amfana da uwanka. Shi ne abin da ya faru nan. Ina so in samu riba akan cinikin da muka yi, sai ka zo ka koka mini, to ni yanzu na sauka kan riban da nake buƙata akan kuɗinka, kai kuma ka je ka amfana da kayanka. Musulunci ya ko bai ba? Ai ce kala taimako ne. Fa'iza waƙa fihi ziyadatu, idan ƙaruwa ya ci riba da nasiya, kasan nasiya din tana sa riba, nasiyan biya, wato jinkirin mayar masa da kuɗinsa zai kawo riba ne. Na yadda muka faɗi kaifiyar yanzu, zai iya sayan wani kaya ne sai ya sayar ya samu riba akan kaya, ko da bai samu akan cinikin kuma ya dai samu a kuɗin. Wannan jinkirin kar ya zama zai bawa mai kayan wata fa'ida. Allah sa kun gane. Ila ajalin aw bi shay'in yazdadu ahaduhuma, ko kuma kar ɗayan su ya amfana da wani abu ala sahibi, aw bi shay'in yantafi bihi ahaduhuma, ko ɗaya wani abu da ɗayan su ya amfana da shi, fa inna zalika laysa bil iqala. Idan aka ce iqala, to babu wanda zai amfana da wannan business da aka yi. Shi ma abun da ya saya bai amfane shi ba, ya mayar. Haka ne? Kai abun da ka sayar ba zai amfane ka ba domin kuɗin ba sa hannunka. Wannan shi ake ce masa iƙala. Idan ɗayan biyun ne ya faru, to sunan iƙala kuma ta bar wuri. Allah ka ba mu fahimta. Wa inna ma tasiru iqalatu, iqala ita take kasancewa idza fa'ala dhalika bai'an, idan suka kulla ciniki, Ciniki ya kullu, sai ɗaya ya zo ya ce ya fasa, sai ka mayar masa da kuɗinsa, shi ake ce masa iƙala. Magana ya ƙare. Ciniki, kun kulla ciniki, ga riba kuru-kuru ka samu, amfani ya zo ma. Daga baya zaga ya ce ka gaskiya ya yi nadama wannan cinikin nan, ka taimaka mu ko to taimaka masa. In ka taimaka masa, Allah zai taimaka ma. Allah ba zai bar wannan abun da kai ba haka kawai. Kar ka ga ribar da zaka cin, wannan abun da Allah zai ma din ya fi wannan ribar da zaka ci ne. Haƙura ka bar shi. Wa inna ma urkhisa fil iqalati wa shirki wa tawliyati ma lam tadkhul shay'an min dhalika ziyadatu aw nuqsan aw nadira. Duk abunda ko a iqala tana shiga cikin musharaka ko tauliya, a babin tauliya na zuwa, muddin wani abu na fa'ida ko ƙaruwa ko tawaya ko jinkiri bai shiga ba, shi ake ce masa iƙala. Idan ukun nan sun shiga cikin abu, ba iƙala ba ne sunan shi. Mene da mene? Ziyada, nuksan, nadira. Nadira shine kamar jinkiri. To in jinkiri ya faru ko ƙaruwa ko tawaya ta faru ciki, sunan iƙala kuma baya wuri. Fa in dakala zalika ziyadatu aw nuksanun aw nadira sara bai'an ne, ya zama ciniki ne. Yuhilluhu ma yuhillu al-bai'a wa yuharrimuhu ma yuharrimu al-bai'a. Kawai cinikin da aka kulla shi kan abin da Allah ya yarda ya halatta, wanda aka kulla shi abin da Allah bai yarda ba bai halatta ba. Qala Malikun: man sallafa fi hindatin shamiyatin fala ba'sa an ya'khudha mahmula ba'da mahallil ajali. Amma misali in nau'i ɗaya ne, shine ya kawo wannan misali. In nau'i ɗaya ne, ka zo ka sai abu, masara ko shinkafa, ka sai shinkafa, ka ba da kuɗin shinkafa ta me ake ce masa, tinno, tana da kyau ko ta tinno. Sai daga baya ka zo ka samu ta tinno ta gare, amma akwai ta gurbi, amma ta gurbi ai bata kai ta kyau ba misali. To da ka zo ka ce ba ta gurin bace, ba damuwa, ba ni ita. To wannan kan ba matsala, saboda sinfi ɗaya ne. Kun gane? Tayyib. Qala Malikun: wa kadhalika man sallama fi sinfin min al-awsafi. Haka wanda ya karɓi, ya sai yayi cinikin bashi na wani nau'i cikin nau'uka, fala ba'sa an ya'khudha khairan mimma sallafa fihi aw adna ba'da mahallil ajali. Wannan kan ba sai mun fassara ba. Shine wannan wanda muka buga misali yanzu tsakanin tindo da na wa tafsiru zalika kuma rahimahullah. Wato wannan na ma wani abu yana gan shi tarmai, ba wai kame kame yake ba cikin abu. In mai kame kame ni har na gaji da babin ma, duk da fa'idan da yake cikinta, amma da ke da wahala, akwai wahala a babin. Ko kuma ku ji ba akwai wahala? Wato ni kada nake fama da gumi, yana da wahala wannan babin. Babi mafi wahala kenan a ilimin musulunci, babin kasuwa. Kuma babin da ya fi inda ya fi faɗi a dukkan littattafan musulunci, a manya-manyan littattafai kamar Muwaɗɗa, babu kamar shi. Kun gane? Saboda wanda yake magana, ka dubi capacity mai maganan a fikihu. Sauran duk da ba su kai shi ba, ba sa son tattauna matsalar. Amma shi kuma ya faɗa, ya maimaita, ya sake mai da kai ce ai yayi kama da abu kaza, inda bai wurar nan da na can ba ya isa ya buga misali. Ai wannan abun da muka za in ka tuna ma, ai ya ma yi kama da kaza da kaza. Yanzu zai iya buga mana misalin da muka wuce sati 2. Wato duk abun yana cikin ƙwaƙwalwa. Shekararsa 30 yana tara wannan littafin, ba wani lungu da sako da bai sani ba kai kayansa. To haka ka zo ka haushi ranar da kake tsammani karatun ya fita, sai ka bi dare wallahi, sai ka dinga haɗa shuruh. In magana sance kaɗai ba dole ba ne ma mutum ya gane inda ya dosa, amma sai ka nemo waɗanda su kuma sun gane inda ya dosa, suka sassauta magana, suka sassaƙe, suka sassaƙe, sai ka bi ta hanyar su don ka fahimci. Wallahi ba wasa ba ne Maliku. Ya kamata mutane su ga taitayin su sosai. Wannan mutumin nan, wannan imamin nan, akwai sirrin Allah tare da shi, akwai kuma taƙawa na ƙarshe da kuma ikhlasi a cikin aikinsa. Shi yasa ka ga masu sharhi suka dinga bin littafin. Ka duba duk girman ilimin mai Mukhtasar fa, ba a cikin almajiran Maliku fa ba a ƙirga shi wani abu fa. Bai ma fa ga almajiran Maliku ba ma fa.
Duk girma mai Mukhtasar Khalil ɗin nan, a duk fikhun Malikiya ba a da wani littafi da ya gagari mutane kamar Mukhtasar Khalil, wanda wannan sojan Misra ne, soja ne kuma ya yi shi, ya wallafa littafi. Fashattana ma baina sojaini. Ya bani. Wannan sojan da na naku, Mukhtasar Khalil soja ne. Amma ka duba irin bajintan da ya yi a cikin wannan littafin. Kuma duk fincika suke cikin nan. La Bukhari, la Muslim, wa ma ke tattauna wannan matsala su gusu? Ba za su yadda ba. Malaman su, su Qutaybah bin Sa'id ma in sun zo wurin tafiya su kawai suke abun su. Ibn Abdul Barri duk sharhin sai zo, ai tsallake wannan wurin ne. Duk girman Ibn Abdul Barri bai tauna magana ba wallahi. Cewa ake malil Muwatta min al-athar, ya ce ai dama ni tun farko ma ban ce muku in na zo fiqhiyat Maliku zan sharhanta ba. Ni kan abun da yake cikin hadisai ne kawai. Malil Muwatta min al-athari kawai nake yi. Allah, in banda irin su Mubarakfuri, babu wanda ya kutse cikin iri wayannan matsaloli. Allah, sai Mubarakfuri ne kadai ni ka a cikin masu sharhin nan na gani. A dai wayanda suke kusa kusa nan sai can irin su Ibn Rushd al-Maliki, irin su Qurtubi, su wayannan jibalul Malikiya din su suka kutsa a cikin bayyana irin wayannan masail masu dukka. Haka kawai za ka zo a darasin masu ya ce kaza, ko ka gane ko ba gane ba, kai na'am ka wuce abunka. Wannan ya rage naka. Wallahi. Na Mubarakfuri? Wannan kwanaki ba ina zuwa da shi nan ba, sunan ma ya tafi, cefe ne ya tafi da shi. A jama'a ku taimaka min, mujalladi 10 ne. Ina zuwa da shi kwanaki nan ai. La ilaha illallah. Subhanallah. To mu ne za mu yi abu sunan ne. Ya. Mubarakfuri, ku duba za ku ga littafin sa. Yanzu nan ka Google za ka zai baka littafin. Sharhin Mubarakfuri na Muwatta. Shi ne kai abin da ya rage mana. Sunan ya tafi wani wuri. To. Wa tafsiru zalika an yusallifa rajulu fi hintatin mahmula, fala ba'sa an ya'khudha sha'iran aw shamiyan. In ya zo ya saida wato alkama mahmula, sunanta kenan, alkama mahmula. To fala ba'sa an ya'khudha sha'iran aw shamiyan. In ya zo ya tada sha'ir ta shami ko kuma ta abin nan ya karɓa, wato in na tinno ne ya ba da kuɗinsa daga baya samu na guri zai karɓa, ba matsala. Mafhum? Fa in sallafa fi tamrin ajwa. Idan mutum ya zo ya ba da kuɗi deposit, wannan salaf din za mu ya bashi akan deposit. Ka zo ka ba da kuɗin abu kafin ka ɗauki abu, sunansa mene? Deposit. Ka yi depositing na kuɗi kan ka zo ka ɗauki abu, ko ka ba da su du ka biya, to ka sai ajwa ne. To fala ba'sa an ya'khudha sayhaniya aw jam'an. In kun tuna mun karanta su a cikin kitabu ta'am, jami'u ta'ami, a cikin dibino nau'i uku, akwai ajwa, akwai sayhaniya, akwai jam'u. Masu maratibu salasa suke. Yace ka zo ka ba da kuɗin ajwa sai ka samu sayhaniya, za ka iya ɗaukar sayhaniya. Amma idan farashin su da wajen kilon su daban ne, a baka canji. Wannan ka ya halatta yi. Wa in sallafa fi zabibin, haka kuma in a zabib ahmar, fala ba'sa an ya'khudha aswada. In zabib ahmar ne, in ya zo ya sai ja, sai daga baya ya zo ya sa da baki a kasuwa, ba matsala. Wato farar masara ya ba da kuɗi ya zo ya tada ja. Ba akwai ba? Har da baka akwai. To ba laifi ba ne don ka samu, ai in ka je ka surfa masara ce a ciki. Na, iza kana zalika kulluhu ba'da mahallil ajali. Amma fa wannan duka date da kuka sa ya zo, amma babu abun da ka saya. In gashi ka ai kai ba za ka nemi a musanya ma da wani ba, tunda shi ka so ka ba da kuɗinsa. Fa in kanat makilatu zalika sawa'un bi mithli kayli ma sallafa fihi. Idan abun ya zama a awun, a kilo, kilon su ɗaya ne, ko da ko akwai bambancin nauyi amma farashi ɗaya ne, domin akwai abun da nauyin su ya bambanta amma farashin su ɗaya ne. To ko da haka ne, wannan fala ba'sa bi zalika. Za mu kwana nan?
Insha Allah. Allah ya saka.
To mun sallami wa da a wannan watan kenan, sai bayan sallah insha Allah. Na? Na?
Babin ma ya ƙare.
Ya shi ne ce mun sallami Muwatta kenan a don ba za mu, don Laraba ba, Ladi ba zai zaga muna. Wataƙila ma Ladi za ta zo same mu cikin Ramadan ne ko?
Ladi ne?
Ladi ba zai Na?
Ko dai Litinin. Ya dai Litinin.
O, Litinin. To shi kenan, jajiberin Ramadan ne, ku haƙura kawai.
Abin da sa banan kaman ko ina nan ko ina nan ne ko bana nan ne, shi yasa da ba don haka ba tuni na sallame ku daga bana. Roƙi Allah dai ya dinga mana laiman nan.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Wallahi ni ka abin nake na yaƙini da shi, duk lamarin da mutum ya shiga ya mayar.